Sauraro, Assalamu alaikum. Abdulrahman Hamis na Madina ke muku sallama a kashi na 87 na shirin Zamani Abokin Tafiya da ke zuwa muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shiri ne da ke duba kan fasahar zamani ta AI mai aiki da basira tamkar mutum, tare da kawo muku hanyoyin da za ku kare bayananku na intanet daga salwanta, wato cyber attack. Kazalika shirin kan kuma kawo muku manyan labaran da ke ɗaukar hankali musamman a duniyar kimiyya da fasaha. A yau ma za mu fara ne da shehin malaminmu na AI, wato Injiniya Nura Isa Waziri, shugaban ɓangaren sabbin kirkire-kirkire da ci gaban fasahar zamani a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, wanda a yau zai kawo mana bayanin yadda fasahar AI ke taimakawa harkar ilimi musamman ga malamai. Injiniya, bismillah.
Kamar yadda kuka sani, masu sauraron wannan shiri, mun yi magana akan yadda wato artificial intelligence, wato za mu ce ƙirƙirarriyar basira, take taimakawa a fannoni daban-daban na rayuwa. Mun yi magana akan yadda take taimakawa harkar lafiya, mun yi magana akan yadda take taimakawa kasuwanci da sauransu. Yanzu za mu yi magana akan yadda ita wannan artificial intelligence da aka fi sani da AI take taimakawa a harkar ilimi. To idan muka ce ilimi, muna nufin koya ko koyarwa ko kuma research. Research shine bincike-bincike da sauransu. Malamai da dama suna shan wahala wurin abubuwan administrative tasks, wato ainihin kamar wanda ya shafi su marking, su lesson planning, yadda ci gaban ɗalibai, wato tracking student progress. So abu na farko da AI take taimakawa wurin harkar ilimi shine abin da ake cewa automated grading and assessment. Wato kai malami da za ka yi marking ko kai grading, kai assessing student, wato ka duba ayyukan ɗalibai da suka yi, wannan AI ya zama yanzu an yi creating AI powered system da suke yin grading da kansu. Wato akwai abin da ake cewa learning management system, wanda za ka je malami zai iya zuwa ya ɗauki maƙala ko a ce wani topic ya koyar a kai, sannan a cikin wannan ya yi quiz, wato kamar test kenan ko gwaji, sannan kuma a ciki ya yi exam, sannan ya ba da yadda idan ɗalibi ya ci wannan exam ɗin zuwa mataki kaza za a bashi certificate ko ba za a bashi ba. So yanzu duka AI yana yin wannan abun, zai yi wannan abubuwan automatically, wato ba tare da kai kayi da kanka ba. Kawai za ka bashi ɗan bayanan da yake buƙata ne, shi kuma zai je ya yi shirya wannan course ɗin ko ya shirya shi topic ɗin da kake magana a kai, kuma ɗalibai za su iya zuwa su undergoing wannan topic ɗin ba tare ma da shi malami yana nan ba. Bayan sun yi kuma sun yi karatunsu, za su je su yi assessment, wato su yi test ko quiz ko exam. Idan sun gama, AI ɗin zai ba su instant feedback, wato sun ci ko ba su ci ba, sannan kuma ya gaya musu dalilin da ya sa ba su ci ba, ya ba su shawara abin da za su yi nan gaba. To kun ga wannan ɓangare ne na teaching, wato na koyarwa, kuma yana taimakawa wurin rage wa malamai loading ayyukan da za su yi. So wannan AI ɗin ana nan ana amfani da shi, saboda waɗannan su ne AI za mu tattauna akan AI wanda already ana using ɗinsu yanzu. So ɗaya daga cikinsu sai na ɗauki ɓangaren koyarwa. To a ɓangaren koyarwa mun ɗauki wannan automated grading and assessment, wanda yake ba da wato kula da ci gaban ɗalibai da cinsu ko faɗuwarsu a wani course automatically. Abu na biyu akwai smart content creation. Shi smart content creation shine za ka gaya wa AI me kake so kai a matsayinka na malami, me kake so ka ƙirƙira ko me kake so ka creating. Wataƙila lesson plan ne ko kuma a'a wani content ne an baka an ce ka yi ka koyar da ɗalibai kaza. So AI ɗin nan zai taimaka maka wurin content creation ɗin. Akwai generative AIs kamar irin su ChatGPT, irin su wannan DeepSeek R1 da ya fito da sauransu dai, suna nan da yawa. Akwai Meta AI, shi ma yana yi. Za ka iya bashi prompt wanda ya dace, ba wai kawai ka bashi wata irin tambaya da zai ta ma shiriri. Kansa AI ɗin ina so mu sani, sanin yadda za a yi amfani da shi yana da matuƙar muhimmanci. Wataƙila an yi maganarsa a baya ko kuma nan gaba za a yi, amma dai abin da muke magana a nan shine smart content creation, wanda shi AI ɗin nan zai ƙirƙirar wa malami abin da zai koyar wa ɗaliban, ya ba shi lesson plan, ya ba shi timeline, wato ga yadda wannan in ya ɗauki wannan maƙala zai ɗauki minti kaza yana maganarta, in ya ɗauki wannan zai taimaka masa sosai wurin yadda zai planning abubuwansa. Sannan kuma zai ba shi styles, wato kala-kala na koyarwa ɗin ma. So wannan shine smart content creation.
A gaida shehin malaminmu na AI, Injiniya Nura Isa Waziri. A nan kuma gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin Alhaji Abba Kabir Yusuf ta ce za ta tallafa wa matasan jihar masu basira fannin ƙirƙire-ƙirƙire da fasahar sadarwar zamani. Kwamishinan yaɗa labarai da al'amuran cikin gida na jihar, Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya ne ya bayyana hakan a yayin taron ƙaddamar da sabuwar fasahar kafar sada zumunta ta Sint, wadda ta kasance ta farko a faɗin ƙasar nan kuma mallakin wasu 'yan Najeriya.
Shi yasa mai girma gwamna ya turo mu a mu uku gaba ɗaya mu zo mu wakilce shi, saboda ya nuna mahimmancin wannan abun, kuma ya nuna yana tare da wannan tsarin. Kuma kamar yadda kuka sani, gwamnati mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ta damu da rayuwa ta matasa da cigaban matasa, kuma kullum a cikin wannan tsarin yake na ya za a yi a bunƙasa rayuwar matasa. Wannan yasa ake ɗiban matasa ake kai su ƙasashen waje su karatu don gano wasu abubuwa ko su koyi wasu abubuwa sababbi da suke faruwa a ƙasashe na duniya, domin muna buƙatar lallai a ce mu ma mun kai daidai da wasu.
A nasa ɓangaren, Dr. Kabir Ishaq Alhassan, ɗaya daga cikin daraktocin sabuwar manhajar ta Sint, ya yi ƙarin haske kan wannan sabuwar manhaja kamar haka.
Allah ya kawo mu bayan tsawon shekaru ana developing wannan app, yau Allah ya sa ya tabbata an kaddamar da shi. To wannan Sint application sai ya zo da wata dama wanda za ka iya ba mutum kyauta ba tare ma da ya yi posting ba gaba ɗaya. So wannan shine application na farko a duniya da ya zo da wannan. Babban burin da muke da shi shine idan Allah ya taimake mu sannan mutane suka fahimci manufanmu suka karɓi wannan abun, za mu kai lokacin da za mu sami 'yancin mu, domin yanzu ƙasashen Afirka ba mu da 'yanci a duniya. Abin da nake nufi da 'yanci, 'yanci na information, 'yanci na tsaro, 'yanci na arziki, domin duk duniya duk ƙasar da take da wani platform na communication wanda take da shi kai kake amfani, to wannan ƙasar ce take controlling ɗinka, tana controlling information ɗinka, tana controlling arzikin ƙasanka.
Ana sa ran dai manhajar ta Sint za ta yi gogayya da takwarorinta irin su Facebook, Twitter da TikTok da sauransu, kamar yadda wakilinmu Aƙilu Musa Garbaɗi ya ruwaito. Mai sauraro, shirin Zamani Abokin Tafiya kuke saurara daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Shirin da ke kawo muku batutuwan da suka shafi fasahar AI da abubuwan da ta ƙunsa tare da hanyoyin tsaron bayanai a intanet, wato cyber security, tare da ni Abdulrahman Hamis na Madina. Madalla, da wannan kuma bari mu je ga Asma'u Muhammad Sani domin jin yadda ake ciki a fannin kimiyya da fasaha a rahotonta na Hatsin Bara.
Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ta dakatar da amfani da shafukan X da Twitter a ƙasar. Rahotanni sun bayyana cewa ba tare da sanarwa ba, hukumomi a Jamhuriyar ta Congo sun dakatar da amfani da kafafen sada zumuntar kamar X da TikTok da kuma amfani da VPN. Ana ganin sun ɗauki matakin ne da niyyar daƙile yaɗuwar labaran ƙarya kan yaƙin da ake yi a gabashin ƙasar. Sai dai ƙwararru na gargaɗin hakan zai iya ƙara ta'azzara labaran ƙaryar maimakon daƙile shi. Kafar yaɗa labaran Faransa ta rawaito cewa a ranar 4 ga watan Fabrairu, alamu na nuna cewa kafafen sada zumunta kamar su X da TikTok sun daina aiki a wasu birane a ƙasar tun a ranar 1 ga watan da muke ciki. Hukumomi a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo sun sanya takunkumin sadarwa tun lokacin da 'yan tawayen M23 suka karɓe iko da birnin Goma a ranar 27 ga watan Janairu. A wani labarin kuwa, masana harkokin yau da kullum na ci gaba da bayyana alfanun da ke akwai na amfani da fasahar zamani ta AI. Kafin zuwan fasahar AI ko kuma Artificial Intelligence wanda aka sanya wa basirar ɗan adam don baiwa na'urori damar yin ayyukan da jama'a kan iya yi ko ma fiye da haka. Akwai fasahohi da ake amfani da su kama daga wayar salula ko kuma agogon zamani ka iya taimakawa wajen sauƙaƙawa ayyukan ɗan adam. Sai dai sabuwar fasahar ta gamu da cikas daga ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam, wanda suke ganin hakan ka iya tauye wasu ayyukan da ɗan adam ɗin ka iya yi, kamar yadda wasu daga cikin masanan suka bayyana. Asma'u Muhammad Sani, Freedom Radio.
Yanzu kuma za mu je ga Injiniya Adamu Musa Fagge, jami'in kula da sabbin ƙirƙire-ƙirƙire a makarantar Pentest Cyber Security Institute, Wanda zai kawo mana hanyoyin tsaron bayanai a intanet, wato cyber security.
Za mu yi magana akan wani daga cikin manya-manyan cyber attacks da ake yi duniya wanda ake kira Advanced Persistent Threats, APTS. So shi wannan Advanced Persistent Threats ɗin yawanci an fi yin shi a harkar ƙasashe, maybe gwamnatoci, a manya-manyan kamfaninnika da dai manyan organization. So shi attackers ɗin suna hawa kan network ɗinka ne da kake amfani da shi, ko na ƙasarka ko na wani kamfani. So idan suka shiga cikin network ɗin, sai su daɗe, su ɗau lokaci a kan network ɗin ta yanda ba za a iya detecting ɗinsu ba. Idan an ɗan fara kamar za a yi detecting ɗinsu, sai su fita daga kan network ɗin ko su fita daga kan system ɗin naka. So daga baya sai su ƙara shiryawa, sai su ƙara dawowa kamar abu mai kyau akan network ɗin naka, su daɗe, sai sun ɗau time. So wannan time ɗin da suke ɗauka shi yake ba su dama su ɗebi muhimman bayananka, su je su kai wa waɗanda suka creating ɗinsu domin su yi musu wannan. Yawanci ana amfani da shi wurin ɗiban data, ana amfani da shi kamar yadda ake espionage, kamar spying for wata ƙasa ko wata gwamnati. Yawanci a duniya an yi amfani da su sosai. Za ga mu dan nan ƙasashenmu ba a fiye samun irin wannan ba, amma a duniya can ƙasashen da suka ci gaba yawanci yaƙi ya koma na kan cyber war ake yi yawanci. To so wannan advanced persistent threats ɗin su ake amfani da su. Koma wasu manya-manyan kamfaninnika irin su Microsoft ɗin nan da aka sani, irin su Apple da dai sauransu, manya-manyan kamfanika da aka sani suna iya amfani da wannan advanced persistent threats ɗin ta yadda za su shiga kan network ɗin another company, su daɗe, su daɗe akai domin su ɗauki muhimman bayanai don su su inganta nasu, domin su wuce su a kasuwanci, ko kuma in ƙasa ce su ɗauke su saboda su san yaya ƙarfin sojan su yake, ƙarfin makamansu, tunda ƙasashe suna ɓoye irin waɗannan abubuwan. To wannan advanced persistent threats yana taimakawa su hackers ɗin da suka yi su samu waɗannan muhimman bayanai.
Na gaida Injiniya Adamu Musa Fagge. Yanzu kuma sai rahotonmu na musamman kan yadda za ku yi kasuwancin zamani ta intanet tare da Aƙilu Musa Garba Diso.
To masu sauraro, a yau fannin namu na kasuwanci za mu bayyana muku damarmakin da za ku iya samu ta hanyar amfani da kafar sada zumunta ta Facebook a cikin kasuwancinku. Kafar sada zumunta ta Facebook da ke da akalla mutum biliyan 2 da miliyan 700 da ke amfani da ita a faɗin duniya. Fara kasuwancinku akan manhajar Facebook na iya zama kyakkyawar hanya don isa ga ɗimbin jama'a da haɓaka tushen abokan ciniki. Shin me kuke buƙata domin fara tallata kasuwancinku a kafar ta Facebook? Abu na farko shine buɗe shafin kasuwanci na Facebook, wato business page. Sai ku yi wa shafin naku suna da ya dace da kasuwancin naku. Sannan ku tabbata kun sanya hoton da ya dace da irin kasuwancin da kuke son tallatawa. Sai ku sanya adireshin shaguna ko gidajen kasuwancin naku da ma lambobin waya gami da email address. Sai kuma ku yi gamsasshen bayani dangane da kasuwancinku da zai gamsar da mutane domin amincewa da ku a fannin cinikayya. Sannan ku sanya samfurin hotuna tare da bidiyon abin da kuke tallatawa ta hanyar da zai ja hankalin masu kallo. Abu na gaba shine sanya matakan kariya a shafin naku domin samawa shafin naku kariya domin gujewa masu kutse. A nan za mu dakata. Alabashi gobe idan Allah ya kai mu za mu ci gaba da kawo muku hanyoyi da za ku iya kasuwancinku a kafar sada zumunta ta Facebook. Shin wace tambaya gare ku dangane da kasuwanci ta intanet? Za ku iya aiko da tambayoyinku ta lambar wannan shiri ko kuma a comment section. Aƙilu Musa Garba Diso, Freedom Radio.
Domin shiga zaurenmu na WhatsApp don aiko da tambayoyinku ga wannan shiri, sai ku tuntuɓe mu a lamba 08028688964 ko ta kafafenmu na sada zumunta a Freedom Radio Nigeria. Muna nan muna dakon sakonninku. Kuma da wannan ne shirin na yau ya zo ƙarshe. A madadin dukkan yan uwa da kuma jimuriyoyinsu da hukumar gudanarwa ta Freedom Radio, Abdulrahman Hamisu na Madina da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.